Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana, bayan hutun rabin lokaci da muka tafi, muka dawo da izinin Allah domin mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi namu mai albarka a cikin majalisi na uku, wanda ke bayani akan aƙidan Shi'a dangane da ƙudurce cewa wai sahabbai ba adalai ba ne gaba ɗayansu, saɓanin maganganun sauran musulmai wanda suka gina shi akan ayoyin Allah, wanda Allah ɗin da kansa subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa sahabban nan adalai ne, kuma haka manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa sahabban nan mutanen kirki ne, adalai ne, mutane ne masu falala wanda Allah ya yarda da su kuma Allah ya karɓi ayyukansu. To bayan haka, kun sani cewa kafin mu tafi hutu rabin lokaci mun karanta maganar Majlisi da Shirazi da Tustari da Kashani wanda suke tabbatar da cewa sahabbai a wajensu ba adalai ba ne. To yanzu ga maganar wani malamin su na zamani, Azzanjani. Bayyana Zanjaniyu shi'iyyun mu'asir, malamin Shi'a ne na wannan zamani, mawqifa shi'at min adalati sahaba faqal, yana faɗan matsayin Shi'a dangane da shin sahabbai adalai ne, a inda ya ce: قول الشيعة في الصحابة أنهم كغيرهم من الرجال، فيهم العدول من الرجال وفيهم الفساق. Yace to maganan Shi'a dai dangane da sahabbai ita ce, lallai a cikinsu akwai adalai, a cikinsu akwai fasikai. Haka ya ce. Wai a cikin wa? A cikin sahabbai, cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai su ɗin kamar wasunsu ne ko kamar wanda ba su ba ne. Wanda ba su ba kuma za mu ce a cikinsu akwai adalai, a cikinsu akwai fasikai. Shine ya ce to su ma sahabban a mahangar Shi'a ka ghairihim min rijali fihim al'udulu min rijali wa fihim al-fusaq, cikinsu akwai fasikai. To wannan ya faɗi ta ne cikin Aqaidul Imamiyya al-Isnai Ashariyya lizzanjani. Wannan littafi na Zanjani din, mujalladi na 3, shafi na 85. To malamin su na gaba, malami na shida kenan, wanda shine Mamakani da ke da littafi da Tanqihul Maqal, yana cikin malaman da suka san ilmin rijal, suka kuma rubuta littafi don su yi tarjaman wanda suke musu riwayan hadisi. Shi yasa ake ce masa shi Mamakani min ulama'ir rijali inda Shi'a. Ko littafinsa Tanqihul Maqal littafi ne da ke bayani akan tarjama da sira da tarihin maruwaita, wannan littafin. To ga abin da ya faɗa: min ulama'ir rijali inda Shi'a naqala ijma' al-imamiyya ala dhalika faqal, ya hakaito cewa dukkan Shi'a sun ma tafi akan haka fa, inda ya ce: qad ittafaqa ashabuna, lallai sahabbanmu, mutanenmu, jama'armu al-imamiyya, 'yan Shi'an imamiyya sun yi ittifaqi ala anna suhbatan nabi sallallahu alaihi wasallam bi nafsiha wa bi mujarradiha la tastalzimu adalata al-muttasif biha wala husna halihi, wa anna hala as-sahabi حال من لم يدرك الصحبة في توقف قبول خبره على ثبوت عدالته أو وثاقته أو حسن حاله ومدحه المعتد به مع إيمانه. To Mamakani a cikin wannan littafin ya hakaito ko ya ciro mana ijma'in Shi'ansu akan wannan mas'ala, yake cewa sahabbansu ittafaqa ashabuna al-imamiyya, yan Shi'a imamiyya sun yi ittifaqi ala anna suhbatan nabi bi nafsiha, abota da Annabi da kanta, ita abokantakar, ce kai abokinsa ne, mujarradin abokantakar kai abokinsa ne, wa bi mujarradiha, ya ce to haka la tastalzimu adalata almuttasifi biha, ba ta hukunta dole wanda ya siffanta da siffar abokin nasa, ba ta hukunta a ce masa adali, ya zama adali, ya ce ba ta hukunta haka. Sa'annan ya ce wala husna halihi, Kuma kasancewar ya zama sahabin annabi bi mujarradihi wa bi nafsihi, ya ce wannan baya nuna kyan halin wannan mutumin. Ta yiwu mai mummunan hali ne. So dan kawai an ce ai ya sahabbanci annabi, ya ce to mu ba za mu sa a ranmu cewa wannan mutumin yana da kyakkyawan hali ba. Sai ya ci gaba da cewa kuma lallai halin sahabi, wa anna halar sahabi halu man lam yudriki suhba. Yace su a wajensu da ijma'insu lallai wanda ya riski wadda bai riski sahabbanci ba, to halin sahabi kaman halin irin wannan mutumin ne. Yanzu da ni da kai da ke ba mu riski annabci ba, ba mu riski sahabbancin annabci ba, mu ba mu zama sahabban annabi ba. To wai su ma sahabban annabin, in ji Mamakani, ya ce halinsu kamar halin mutumin da bai zama annabi ba. Ta yaya? Ya ce fi tawaqqufi qabuli khabarihi, wajen za mu tsaya ba za mu karɓi hadisin da ya zo da shi ba, gashi fa sahabi ne, ba za mu karɓi hadisinsa ala thubuti adalati, ko mu karɓi maganansa shi da za ta tabbatar da adalcinsa ba, ko kuma cewa shi siƙa ne amintacce, ko kuma halinsa mai kyau ne, husna halihi, ko kuma yabonsa da yaba masa yabon da za a iya ƙirga shi yabo abin so, yabo wanda za a kira shi yabo ya amsa yabo. To yana cewa ba za mu karɓi labarinsa wajen tabbatar da adalcinsa ko kuma kasancewansa amini ko amintacce ko kuma halinsa mai kyau, ko kuma mu karɓi maganansa akan cewa shi ɗin nan abun yabo ne kuma wanda za a iya dogara da shi ba, tare da imaninsa. Ya ce ma'a imanihi, ma'a imani, wato in ya zama yana da imani sai kuma muka samu yana cewa shi sahabi ne, to ya ce to hukuncinsa hukuncin wanda ba sahabi wajen karɓan maganansa. Don ya ce shi sahabi ne, to ba za mu karɓi maganansa ko labarin da ya bayar akan tabbatuwan adalcinsa da kuma kasancewansa amini ko kyan halinsa ko kuma yabo wadda mu'taddun bihi bayan da ya kasance yana da imani ba. To a taƙaice Mamakani ya faɗi maganarsa ne wannan a cikin littafinsa Tanqihul Maqal, wadda littafi ne na rijal, a mujallaji na 1 shafi na 213, wanda a ciki babban abin da za mu koya shine ijma'i da ya hakaito cewa su 'yan shi'a sun yi ijma'i cewa sahabbantakan annabi a karan kanta bi mujarradiha, dan ka zama sahabin to wannan baya hukunta a ce ka zama kai da ka siffanta da abokantaka da shi ɗin ka zama ka siffanta da adalci, kai adali ne ko halinka yana da kyau. To a taƙaice wannan da ita ce maganansa. Banda kuma Mamakani da ya hakaito ijma'i, to akwai wasu wanda su ma suka hakaito ijma'i din. Wa mimman naqala ijma'a shi'a, daga cikin maluman 'yan shi'a wanda suka hakaito cewa 'yan shi'a sun yi ijma'i, 'yan shi'a imamiyya, ala inkari adalati sahaba, cewa sahabban nan fa ba adalai ba ne. Akwai Muhammad Jawad Mughniya, wa huwa min shi'ati al-mu'asirin, yana cikin 'yan shi'an zamani, a inda yake cewa qala al-imamiyya, 'yan shi'a imamiyya sun ce, ya ce 'yan shi'a imamiyya sun ce inna sahabata ka ghairihim, wai sahabbai kaman wasunsu ne, a cikin su fihim at-tayyib wal khabith, akwai mutumin kirki akwai mutumin banza, wal adilu wal fasiqu, wai a cikin su kuma akwai adali, a cikin su akwai fasiki. Wannan magana ne Na Muhammad Jawad Mughniya, wanda yana cikin malaman Shi'a na wannan zamani, kuma ya hakaito cewa wannan shine kaulin 'yan Shi'a Imamiyya ɗin da ijma'in su, ba saɓani a tsakaninsu. Yana cewa inna sahabata ka ghairihim fihim at-tayyib wal khabith wal adil wal fasiq. To kaga yanzu kusan malamai bakwai daga cikin maluman Shi'a wanda suka tabbatar da cewa su sahabbai a wajensu ba wasu mutane ne na daban ba, daidai suke da kowa, kuma a cikinsu akwai fasiki, akwai adali, akwai nagari, akwai na banza, tare da cewa wannan yana nuna jahilcinsu. In sun ce sahabi, wato da wannan suna na sahabi, to lallai sahabi shine wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai imani da shi kuma ya mutu akan haka. Yana mai imani da shi ya mutu akan haka. Don haka cikin maganganun wasu da suke cewa a cikin sahabbai akwai mumini, akwai adali, akwai munafiki, akwai ɓatacce, akwai fasiki ɓatacce, wanda mafi yawansu kuma haka suka kasance. To a ce wai sahabi ne ko munafiki ne, a haɗa waɗannan abubuwa guda biyu ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda in ya zama munafiki kenan bai zama mai imani nagartacce, kyakkyawan imani a ciki da bai ba. Ya zama mai imani ne a zahiri, ba shi da imani kuma a zuciya. To da aka ce sahabi kuma shine wanda ya rayu da annabi yana mai imani da shi, ana nufin imani na zuci da imani na harshe. To a taƙaice waɗanda su ne maganganun su ila ghairi zalika min al-aqwali al-kathirati allati zakaraha shi'a, maganganun su da yawa wanda suka ambata munkirina min khilaliha adalata sahabati radiyallahu anhum, wanda suke inkarin kasancewan sahabbai adalai. To idan muka zo a darasi na gaba, saboda ana nuna min lokaci yayi, za mu tashi daga wa khulasatul qawl. Bayan duk abin da ka ji na maganganun maluman su guda bakwai, lallai abin da Shi'a suka tafi a kansa da ijma'i shine inkarin kasancewar sahabbai adalai, kuma babu wani wanda ya yi saɓani a cikinsu akan wannan. Sai kuma a shiga fage na a musu raddi kan wato abin da suka yi na kore adalci ko kasancewar sahabbai adalai. Za mu tsaya a nan. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.